Ya fito da makamansa a fili yana yaƙan mu. In dai muna neman zaman lafiya a kanmu, dole mu ma mu fito da namu makaman mu yaƙe shi.
Ba wani abu Dr. Aliyu Muhammad yake buƙata ba, illa ya yi tallan mu a fefe duniya su san abin da muka aikata wa wannan yarinya. To ina mai tabbatar muku da cewa in dai haka ya kasance, babu ɗaya daga cikinmu da zai tsira. Kai ba za ka tsira ba, kai ma ba za ka tsira ba. Ma'ana zai rubutu a kanmu, zai haɗa press conference, mutanen duniya su san abubuwan da muka aikata wa wannan. Don haka ya zama wajibi mu haɗa kanmu, mu ɗau matakin da ya dace a kansa. Kai ne tunaninka?
Madalla da kuka fahimci Dr. Aliyu ya ƙudiri niyyar ganin bayan mu. Na ji daɗi da kuka yi nazari cikin ƙwaƙwalwar ku da kuka gane cewa Dr. Aliyu yana tallar rayuwar mu. Tallar rayuwar mu mana. Domin take-takensa da makida da makirci da yake shirin kullawa a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya san me zai faru. To ku sani cewa in dai Dr. Aliyu ya rubuta report akan wannan magana, wallahi sai hukuma ta yi bibiyan ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka abin da zan gaya muku shine dole mu ɗauki matakin ganin bayan wanda yake son ganin bayan mu.
To yanzu a tunaninka wanne mataki ya kamata mu ɗauka?
Yanzu kuka zo wajen. Tunda duk kowanne a cikinmu ya amince da abin da muka ƙudiri niyyar yi, to shauran sharrin ku ƙyale mun zama na biyu.
Idan mun haɗa kai za mu cimma burinmu.
Hello?
Hey, hello, hello. Police station ne?
Yes, ƙwarai, police station.
Ni ina ɗaya daga cikin masu shirya har-haren wanda suke tada ƙayar baya a cikin gari. Wallahi ranka daɗe, irin rayukan da muke kashewa ne ni kaina na ga bai dace ba. Kuma ba kowa ba ne yake ɗaukar nauyin mu ba face wani fitaccen malami a jami'a. Eh, sunan shi Dr. Muhammad Aliyu.
What?
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kafin mu shiga cikin gundarin labaran, za ku ji kaɗan daga ciki. A yau ne jami'an tsaro suka tasa ƙeyar wani malamin jami'a wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Aliyu, wanda ake zarginsa da haɗin gwiwa da haɗa kai ga taimako ga 'yan ta'adda. A yau ne muka samu labarin cewa rundunar sojan ƙasar nan ta samu damar cafke wasu mutane da ake zargin 'yan tada ƙayar baya ne. Sai a gyara zama domin sauraron labarin Bi da bi tare da ni Rabi'u Musa. A yau ne rundunar sojojin ƙasar nan ta kama wasu matasa kimanin su 34 wanda ake zargin 'yan tada ƙayar baya ne. Sannan kuma za ku ji cewa a wayewar garin yau ne rundunar jami'an tsaro ta tasa ƙeyar wani malamin jami'a wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Aliyu akan tuhumar da ake masa ta haɗin gwiwa da taimako ga 'yan ta'adda, wanda binciken hukuma ya tabbatar an same shi da bindiga dumu-dumu a cikin gidansa mai ƙirar AK-47. Sannan kuma an nemi wasu mata kimanin su 36, an nemi su sama ko ƙasa an rasa, wanda batan matan ko sama ko ƙasa ya sa a ranar Lahadin da ta gabata Fasto Yohana ya kausa muryarsa ga musulman da suke wannan ƙasa. Shi kuma mai girma Profesa Abdulsalam Kabir ya rubuta wasiƙa ta raddi ga Fasto Yohana, kuma a cikin wasiƙar tasa ya yi kira ga faston da masu irin ra'ayinsa waɗanda suke ganin cewa waɗannan abubuwa suna da koyarwa ta addinin Islama, ya tabbatar musu da cewa ba haka ba ne. Addinin Islama babu addinin da ya kai shi koyar da zaman lafiya. Haka kuma wanda aka saukowa da addinin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duniya ta tabbatar da babu mai kyan ɗabi'arsa ga kuma jin kai ga halitta Allah baki ɗayanta. Wannan sanannen abu ne, domin waɗanda ma ba mabiya addinin Islama ba sun shaidi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan haka. Mai neman tabbatar da haka sai ya karanta littafin Muhammad sallallahu alaihi wasallama The Irrefutable. Littafin ya tabbatar da shaida da yabo daga mutane 50 ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba mabiya addinin Musulunci ba.
Ah, President, wannan nan menene?
Wannan takardar zanga-zanga ce da muka buga ta Dr. Malam Ahmad Aliyu. Saboda abin da aka bawan Allah nan, mu ba za mu ƙyale ba. Wallahi tallahi ko za mu kare sai mun fita mun yi zanga-zangar nan. Yawwa, saboda duk wani ɗalibi da yake cikin makarantar nan yana cikin ɓacin rai akan abin da aka masa. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, ku ba mu goyon baya mu fita mu yi zanga-zangar nan.
Insha Allah.
Allah yana tare da mu.
In yi printing da kana rarraba mu sauran ɗalibai.
Thank you very much. Sannan akwai wasu malamai a cikin makarantar nan wanda sun goya mana baya. Sun goya mana baya gurin wannan zanga-zanga. Yawwa, akwai wannan malamin da yake koyar da Islamic Studies. Malam waye ma? Abokina. Dr. Malam Zakariya. To shi ma wannan bawan Allah ya goya mana baya 100%.
So da Allah, na san kai ma kana da jama'a taka. Saboda haka duk wanda kai ya samu takardar. Allah duk kai mobilizing nasu. In Allah ya kai mu gobe zuwa jibi insha Allah za ku ji kira sai mu je. Kar duk wanda bai ganta ba Allah ka bashi. Ka ji ko?
Insha Allah zan print.
Yawa, Allah in Allah ya kai mu gobe za. Yawa. Sai a za mu je mu ba waɗannan.
Da farko dai Hajiya, mun zo ne mu baki haƙuri akan abin da ya faru. Saboda abin da ya faru da malam ba mu ji daɗin shi ba, sannan duk wani ɗalibi da yake makarantar mu bai ji daɗin abin da ya faru da malam ba. Kuma ma kowa ya san cewa wannan abu da ya faru shari'a kai masa, saboda ba zai taɓa aikata wannan abin da ake zarginsa da shi ba. So abin da nake so da ke a nan, wannan abu da ya faru Hajiya, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Saboda mutum bai isa ya wuce ƙaddarar da Allah Ubangiji ya ɗora masa ba. So ki haƙuri.
Na gode.
Kuma hakan ne ma yasa muka haɗa matsayin mu na ɗalibai tare da shi wannan bawan Allah shine shugaban ɗalibai. Mun mobilizing zanga-zanga kamar riot wanda za mu kira duka ɗalibai don mu zo mu nuna ɓacin mu game da wannan abun. Ba don kuma ba gwamnati ta san cewa abin da aka masa ba a masa ba shi kyauta masa ba, ba a masa adalci ba. Tunda mu malamin mu ne, mun san halinsa, ɗabi'arsa gaba ɗaya mai kyau ce. Shi yasa za mu yi wannan don ya kasance cewa mu nuna ɓacin mu akai.
Ni ina ganin da an bar maganar zanga-zangar nan saboda kada a je wajen zanga-zanga a je kuma a rasa wasu student ɗin makaranta. Kawai mu yi haƙuri, kawai mu yi tawakkalin abin da ya faru nan kawai.
Ai Hajiya, wannan zanga-zanga da za mu yi shine abin da ya dace. Saboda wannan zanga-zanga da za mu yi ita za ta nuna ma duniya cewa ba shi da hannu akan abin da ake zargin sa. Sannan kuma asali ma is our right, protest ne. Yawwa, so ina ganin ba wani matsala ba ne insha Allah, kuma hakan shine zai ƙara wanke shi daga zargi da mutane suke yi mishi. Insha Allah ba wani matsala.
To shikenan, na gode.
Yawwa, amin.
Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
To mun gode. Yawwa.
Saurara. Ba daidai ba ne su taho da cin mutuncin mutane, ba halin mu ba ne.
A ranka daɗe, menene zanga-zangar ta
Kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki da maƙotan wannan mutumin suka fito suka bayyana rashin amincewarsu da abin da ake zargin sa, suna baƙin ciki ko kuma ba su yarda da abin da ake zargin sa da shi ba.
Gaskiya ne.
Haka mu abokan aikinsa wajibi mu fito mu nuna rashin yardanmu da abin da ake zargin sa da shi, kuma mu tabbatar wa da hukuma da al'umma cewa mutumin nan fa mutumin kirki ne.
To me za ka iya cewa da ni game da makaman da aka samu a wajensa?
A so nawa kuma yarinya, so nawa makire suke shirya makirci, ake zuwa da makami a kara wa mutumin da yake mutumin kirki ne na gari na Allah, a kara masa makamin kuma a same shi da shi dan kawai cimma burin makircin su. Ai wannan ba wani abu ne ba ko a cikin magana. Ji kiran mu ga hukuma shine a tsananta, a tilasta, a tsananta bincike. Lallai sai an tabbatar da abin da cewa mutumin nan mutumin ba dan komai ba saboda nagartarsa.
Gaskiya ne.
Idan muka yi saki, idan aka yi saki ba a yi bincike na gari ba, wallahi za a hallaka mutumin da ya zama shine mafi amfani a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Ku dubi Allah malamai, ku dinga tausaya wa ɗalibai.
Kai, kai, kai! Ashe ina ganin ka mai hankali, kana da ilimi, ka san abin da kake yi, ashe jahili ne kai, baka san abin da kake yi ba. Yanzu mutum a kama shi da laifi don baka da hankali, ka je kai mobilizing students je suna zanga-zanga, kai ka noke. Majalisar malamai ma ta kira ni in zo akan maganar dokta. Na ce ba zan je ba, don ba zan zo in goyi bayan ɗan ta'adda ba. Suke ta wani magana wai ɗan uwanmu ne malami kaza kaza, na ce ni in bi bayan ɗan ta'adda wallahi ba zai yiwu ba. Ballantana kai dan baka san abin da kake ba shine zaka je. To wallahi wannan magana sai ta kai majalisar ɗinkin duniya. Duk wanda aka hotonsa a ciki shi ma zama
Kada a je wajen zanga-zanga a je kuma a rasa wasu student ɗin makaranta. Kawai mu yi haƙuri, kawai mu yi tawakkalin abin da ya faru nan kawai.
Ai hajiya, wannan zanga-zanga.
Kai ka san ba ka cancanta ba. Mu ne muka shiga muka fita aka baka wannan matsayin. Shine zaka zo don baka da hankali ka je ka shiga wannan sabga. To ba ruwana da abin da ya biyo baya. Get out of my sight.
Yawa, ka zo ka samu nesa na kiranka? Ka san yadda kafafen yada labarai suke ta magana akan Dr. Ahmed Aliyu, akan kes ɗin samunsa da aka yi da makamai a cikin gida. Wannan dalili yasa ake zargin cewa yana taimakawa 'yan ta'adda. Saboda idan babu kira me zai ci gawayi? Don haka nake so ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka je ka binciki me ake ciki. To amma dai yanzu aikin da zan baka, duba, karɓi wannan fayil ka duba ka gani.
Ya naga ka yi dim haka kana kallon file ɗin. Ko ka san shi ne?
Na san wannan mutumin, amma ba wai wani sani sosai ba. Kuma yanzu na fuskanci wannan mutumin, ba na tunanin zai aikata irin wannan laifin da aka kama shi da shi. Duk da dai ɗan adam ajizi ne, zai iya canza kuma a kowane irin lokaci, amma ni kuma yadda na fuskance shi ba zai haka ba.
Idan har ka san shi, wannan irin sani kai masa?
Barawo ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Eh?
Ya haƙuri ka bashi.
Ban gane da basa ba.
Ya haƙuri da shi. Kai. Mene maka? Mene maka? Ka ƙwace mu kuɗi sannan kayan kin dauga. Baka jin tsoron haɗuwa da Allah?
Dan Allah ka yi haƙuri, tun safe nake yawo, wallahi ban samu abin da zan ci ba. Shi yasa ƴan labai, ku taimaka ku yi haƙuri.
Amma irin wannan ai sai ka roƙa a baka.
Ranka ya rabu da shi, idan mun je ofis wallahi sai yayi bayani. Ai mun san su.
Tsaya, dakata. Ya haƙuri. Ka tabbatar da cewa idan na yi haƙuri za ka yi min alƙawarin ba za ka ƙara irin wannan ɗabi'ar ba?
Wallahi daga yau in ka bani, wallahi na daina har abada.
A barka?
Allah ya tabbatar.
Ku taimaka min.
Miƙo kuɗin, miƙo kuɗin.
Na gode.
A wallahi ba za baka ba wallahi.
A'a, tsaya, tsaya mana. Tsaya.
Kai dan daba na so kama wukan nan ni ma wallahi.
Ungo. Wannan dai ai ya ishe ka cin abin da abinci dai.
Allah saka da alkhairi.
Miƙe. Ya haƙuri ka da shi. Ya haƙuri. Ko bayan da zama ka je ka.
Na gode.
Ba wata je ka. Kai dai ka riƙe alƙawarin da ka ɗauka. Ka gani? Irin wa'annan yara. Idan ka ɗauke shi ka kai shi police station, me zai faru? Na farko za a ɗauke shi ne a jefa shi a cikin sel. Daga sel a kai shi gadin. In an yanke mai hukunci a kotu. Idan muka yi rashin sa'a, sai kaga ya haɗu da wasu miyagun mutane wadda su nuna mishi cewa wannan sata da ya ma ƙarama ce, babba ya kamata ya riƙa yi. In aka haɗu da irin wa'annan, ka san abin da ake yi? Na farko sai mutum ya gode wa Allah da bai tsinci kansa cikin irin wannan halin da irin wannan ɗabi'un ba. Abu na biyu kuma, a yi masa addu'a Allah ya shirye su saboda su gyara. Wani abu ne yake faruwa, ƙasarmu ta shiga cikin wani irin hali sakamakon irin gurɓataccen shugabannin da aka samu a baya, waɗanda ba sa jin tausayin talaka, wanda za ka ga mutum ɗaya ya ɗauki komai ya riƙe shi shi kaɗai, ba ruwan shi da halin da talakawa suke ciki. Amma wannan ƙasar ai tana tattalin arzikin da ya kamata a ce kamar irin wannan saurayin ya samu ingantaccen ilimi, ya samu ingantaccen kulawa da lafiya, ba zai rasa abin da zai ci ba idan gari ya waye. Amma to yanzu da tunda an samu canji, muna fata in Allah ya da duk wani abubuwan za su gyaru, al'amuran su gyaru. Na gode da taimakon da kai. Bari siya abin da siya abinci.
Sanan da na mai na ƙanƙanin lokaci ne, kuma sanin da na mai bai zama lalle shi zai aikata wannan abun ba a yayin da na fuskance sa.
To ka san yanayin mutum yadda yake. Mutum yana iya canzawa a kowane hali. Za ka ga mutum gashi sahihi, mutum cikakke kamili, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa Allah kaɗai ya san me yake yi. Abin da muke so mu yi shine a je a yi binciken da za mu zo mu gabatar da shi gaban kotu. Idan aka samu saɓani cewa ba shi da laifi, wannan babu komai tare da shi, to kaga sai mu ajiye kes ɗin, babu ruwanmu da shi. Amma idan har muka tabbatar cewa mai laifi ne, babu abin da zai hana mu mu gabatar da shi gaban kotu saboda mu gyara ƙasa. To wannan dai shine abin da ya kamata a yi. Saboda haka wannan aiki ne akan mu, saboda tsaftace ƙasa zama wajibi akan mu. Sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka samu mun abin da nake so in samu game da shi. Ka gane ko? To shi ne. Yawan malam.
Fasbir, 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 fasbir.
الله أكبر، الله أكبر.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sallah ita ce hanyar da dukkan annabawa da salihan bayi mutanen kirki suke bautawa Allah. Sallah mun same ta ne tun daga mala'iku da kuma annabawan farko. Dukkan wannan bayani tabbataccen abu ne abin rubutawa a cikin Christian Bible. In the Old Testament and New, an tabbatar da cewa annaba da mala'iku suna bautawa Allah ta hanyar sallah. A cikin Nehemiah chapter 8 verse number 6, congregational prayer, and Ezra blessed the Lord.
الحمد لله رب العالمين.
Kuma Ezra ya albarkaci Ubangiji, the great God. Like I do, Allahu Akbar. And all the people answered, Amen, Amen.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kamar yadda musulmai muke yi, with lifting up their hands, suna masu ɗaga hannayensu kamar yadda muke yi, and they bowed their heads and worship the Lord, kuma suka dukar da kawunansu suna masu bautawa Ubangiji. Ruku'i kamar yadda musulmai muke yi, with their faces to the ground, dukkaninsu suka fada akan fuskokinsu suna bautar Ubangiji. Duk mai neman gaskiya ya kamata ya fahimci sallah a nan gurin. Addinin Musulunci ba addini ne da aka fara shi shekara 1400 ba. Shi ne addinin mutum na farko da Allah ya fara saukarwa a wannan duniyar, kuma shi ne addinin dukkanin annaba da mala'iku baki ɗayansu. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam shi cikamaki ne na annabawa, wanda Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, littafin da ya game dukkan shari'o'in annabawa baki ɗayansu. Christian Bible ya tabbatar da cewa mala'iku suna yin sallah. Book of Revelation chapter 11 verse number 16.